Daure nuna gaba yi ga ka, yaro bai haye maran gaba duna mazajen yaƙi. Mai ja da kai bai dawowa. Sannu da fama duna mazan yaƙi. Maye ka gama da ɗan gulma ɗan dambe.
Laifinka ne wallahi, laifinka ne. Tun da ka san rigima za a yi, sai ka ɗauko wani damban ka ajiye wani. To ga shi, ci gaba.
Ba waƙa aka laifi ba, 'yan dambe aka laifi. Ba waƙa aka laifi, ana shiga aka laifi, ba a haɗa dambe. 'Yan dambe aka laifi. Ba waƙa aka laifi ba, 'yan dambe aka laifi.
To, a kusa ana bugawa. A dubi dambe.
Kula da mai
Yau da Allah ka ɗauko mana wani damban. Ga damban tsakanin Ramadan Wurkilili, Ramadan Wurkilili, Ramadan Wurkilili. La ilaha illallah. Ramadan Wurkilili, Ramadan. Arewa da Allah a ja baya, arewatawa ku ja baya da Allah, da Allah a ja baya. Ramadan Wurkilili, Ramadan Wurkilili. A saurara, sako daga Aminu Ciwa-Ciwa, a gaya muku 'yan dambe, wallahi in ba damba ba kuɗin abinci, ba kuɗin abinci in za ka yi kai.
Sannu yaƙin hannu Ramadan na shan zai mai hana rinji suna. Mai malam mai yaƙi. Ramadan na shan suna emi mai gida ba zai na ba da halin girma.
Baraka da gaba, sama dole ana horo na murja. Duna ban da gudu ko gangara ne. Dan haba. Duna ban.
Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Wannan haka yake. Jiya naira 50 aka sa tsakanin Alin Ali da Dogon Shamsu, kuma aka yi damba. A jiya naira 50 aka sa a nan da Alin Ali da Dogon Shamsu, kuma aka nausa.
Wannan haka yake.
To ga naira 10,000 ya yi bura tsumma su gani a ƙasa. In dai magana kuɗi ne, cash a gansa a ƙasa, kamar yadda wannan ya ba da kuɗi shi. Yau ya ce ga shaida, yanzu mun gani ga 10 ta fito. Ta kuwa ana buƙatar a yi. Na Gadagi sai gayya. Akwai bayani daga Gadagi. Akwai bayani ga damban na an take. Wannan dambe.
Kuna ji fagadaki ya ce wannan damban sun ɗauke ta zuwa ranar Lahadi. Ramadan Garba Ramadan garkuwar Dutse. Amma fa ɓangaren Gurma da suka ɗauke wannan damban suka mai da ta Lahadi. Ta garkuwar Bahagon 'Yan Sanda Alin Ali da Allah banda kokowa a biya 'yan kallo, a biya 'yan kallo. Godiya ga Alhajin Papa Lagos, ɗan Yusufa, baban Yusufa, zaki baba Abubakar Garba. A saurara, tuwa-tuwa na da magana. A gaya muku 'yan dambe, kar ku ga ɗan Liti baya nan ku can za ku yi iskanci. Wallahi daidai muke da ku. Abin da ake musu ko yana nan ko baya nan ana muku.
Gaskiya.
Wallahi idan kuka yi sai an muku. 'Yan kallo fa da suke ba da kuɗi ba satowa suke yi ba. Ba a musu ragi, in naira ɗayan ka cire sai an gaya ma magana ka cika. Wallahi ku kama kanku tun kafin dare. In kai dan tuwa-tuwa zai biya ka, idan ba kai dan ba wallahi naira ba zai baka ba. Ko kudu ko arewa ko Gurmaɗa, wallahi kowa ya sani magana ta ƙare a ce.
An canza da Wani haka ala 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 ya haka ne ala.
Wasu 'yan kuɗaɗen da nake ganin za su je ni wasu 'yan bukatu, ka gane? To shine gaskiya yasa da babban dalili kuma. Amma ni duk gurma da tsakanina da Allah babu wanda ya mun laifi. Ina da manyan masu gida masu taimaka mun da manyan supporter wanda ba zan ce komai ba tsakani da Allah, dan babu wanda ya mun wani abu a cikin su.
Bahagon Mai Bulala, an ce komawarka kudu tsoro ne yasa ka koma kudu, domin an ce akwai madokanka a kudu, shi yasa ka koma kudu.
A'a, to ni kudu waye? Duk wanda muke, duk wani ba kude gaskiya a yanzu babu wanda ban gidan ba da shi, kuma babu wanda ban bige ba, babu wanda bai bige ni ba, sai dai in ɗaiɗai gaskiya. Kai ba zan ma ce ma akwai ba. To don haka kaga ba haka ce wai tsoro ne yasa. To tsoron waye yasa an koma kudu? Ai ina yin damba da kowa a kudu.
An ce akwai irin su Autan Kuda daga sun taso su kake tsoro?
A'a.
Kana tsoron karanka da su. Akwai irin su Yar Mage wanda yake kwata-kwata kana ma tsoron kama shi.
To ya kake mun wannan magana? Shi yan magen shi ka taɓa ganin ya zo ya kama ni ne? Ko kuma shi Autan Kuda ka taɓa gani ya zo ya kama ni? Ita damba ba haka take ba. Ita damba kawai in ka ga damba ya haɗa ku da mutum, to kawai lokacin da za ku damban ne ya kama. Dan haka kuma duk wanda ya kama ka za ku yi, za ku yi. Ba wai za ka ce wai akwai dalilin tsoron wani ba ko kuma wai dalilin wani zai sa in koma ba. A'a, ni kawai dalilin da ya sa na koma kuɗi shine wannan na gaya ma. Kawai sila ce ta dalilin Allah ya lalle lalle zan koma kuɗi ni yasa.
To zaka ce kenan ka ce kuɗi ka gani ka koma kudu. Can Gurmaɗa ba sa baka kuɗi ne?
Da kuɗi kuma A'a, da kuɗi da kuma mutunci na wannan. Eh, yan garin mu duk kudawa ne gaskiya.
To ai ka ce kuɗi ka gani.
Eh.
Su Gurmaɗa da aka maka wannan tayin kuɗi ba su taya ma cewa ga wasu kuɗin ba kar ka koma?
A ni babu wanne mun wannan magana. Dama ai kawai ni dai Gurmaɗa Allah ya sa su kansu Gurmaɗa gaskiya akwai wanda da yawa suna mun kallon wani iri, suna mun kallon ya ina dan Jigawa ina buga musu dambe. To ni kuma na ga a ai wannan ba wani abu ba ne, tunda komai lokaci ne, wannan harkar wasa ce, wata ran ma ba za a yi ba, shine yasa.
Wasu sun ce a Gurmaɗa da ka bar Gurmaɗa, da a ce Gurmaɗa sun kawo irin wannan kuɗin da aka baka a kudu, zaka ci gaba da zama a Gurmaɗan?
To gaskiya ni dai in dai ba wai kawai wani dalilai ba ne da aka kawo wannan lallai lallai ni ma zan fuskance su, zan gane cewa ya kamata in zauna ba. To gaskiya a wannan lokacin yana har aka samu wannan akasin, dole babu wannan. Ai ko kuɗin ba su kai haka ba, in dai har na yi niyya a raina an ce in koma din na ga zan iya, to ai zan koma. Ba kyauta ba wasu suke komawa, bare ni da dalili.
An ga a bidiyon ka ranar da ka koma kudu, an ga an ce kana cewa kai kuɗi ka fito nema, kuma don haka tunda kuɗi ka fito nema an baka kuɗi za ka koma.
Eh.
Kamar wannan alamun yana nuna cewa kamar Gurmaɗan babu kuɗi kenan.
A'a, ba babu kuɗi ba ne. Su ma gaskiya akwai masu taimaka mana, akwai masu ba mu kuɗin. To ni dai wannan dalilin dai ba shine yasa wai na koma gaba ɗaya kudu ba. A'a, kawai dalili yan garinmu duka Jigawa kudawa ne, ni ma kuma asali na ba kude ne, shi yasa kuma su Gurmaɗa sun riga da sun sani dukansu, babu wani Gurmaɗa wanda bai san cewa ni ɗan Jigawa ba ne. Kuma duk Gurmaɗa babu wani ɗan Jigawa da yake buga damba a Gurmaɗa sai ni. Kuma ana mun wannan maganganun da yawa, ni kuma na ga cewar to tunda dai an sha mun wannan maganganun kuma har Allah ya kawo sila, da haka ai ba zan ce wai ban san wannan nan ba, tunda dai ko ina nake da harkar wasa ce. Kuma duk wasu aminai na da wasu mutanen da muke harkar arziki da su a Gurmaɗa da wasu manyan masu gidaje na, Masu taimaka mana, dan Allah kowa kar ya fasa. Duk mai niyyar wani alheri da gare ni, dan Allah kar ya fasa. Duk kuma mai niyyar wani sharri da ni, dan Allah dan Annabi ya haƙuri, saboda wannan harkar wasa ce, wata ran ma ba zan ba. Da haka kowa duk mai ganin laifina, dan Allah dan Annabi ya haƙuri.
Bahagon Mai Bulala, a ranar da ka koma kudu, an ga sun kawo kuɗi kudawa, amma an ga ka ƙi karɓar wannan kuɗi, an ga ranka a ɓace. Wannan ya nuna kamar tilasta maka akai.
A'a, gaskiya ba tilasta mun akai ba. Kawai dai ni kaina ina tunanin wasu aminai na da wasu mutunci da wasu rayuwar da aka yi ta baya. To kuma dai sai na gane cewa dai ai komai ma lokaci ne. Harkar nan ta wasa, sai kana da lafiyar ka ake yi, da kana da lanka da lokacin ka tukunna ake yi da kai. Wata ran da ka samu dan matsala ko kuma baka da kuma ba za ka yi ba, ba mai tasowa daga can inda yake zo in nemo ka ko ije har garin ku ce wane wane. A'a, duk wannan ba kowa zai iya ma wannan ba.